Taron buɗe makarantar Khadija Musa Islamiyya, wacce mahaifiya ce ga shahararren malamin nan Tijjani Bala Ƙalarawi, ya samu halartar manyan mutane daga sassa daban-daban na ƙasar nan da suka haɗa da gwamnoni da masu hannu da shuni har ma da sarakuna. Allahu Akbar. Wasu daga cikinsu ma sun rasu. Allah ya ji kansu, amin.
Makaman Kano Abdullahi, Makaman Kano Abdullahi, dan Makaman Kano Ibrahim, jika lafiya in yi na bawa.
Kana aiki ka rinka lura. A daidai, ai su ba sa laifi. Ai kyamara mai ba sa laifi.
Baban kowa
ba sa laifi.
Ga wani ringin a karɓe. Ga wani, ga wani.
Sai godiya ɗan Alhaji Sabarin, sai godiya ɗan Alhaji ɗan Umma, sai godiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh wallahi tallahi shine. A sai suka yi. Yawa.
Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya kuma jihar Kano kuma da Najeriya. Idan na ce jihar Kano, ina nufin Kano da Jigawa, domin abu ne guda ɗaya a dunkule, kuma har abada muna tare ba za mu rabu ba. Don haka farko muna yi wa mai martaba Sarkin Kazaure barka da isowa. Muna fata mai martaba sarki ya iso lafiya. Bayan haka, muna so dukkan 'yan kwamiti waɗanda aka ɗora wa alhakin tsare-tsaren nan su matso kusa domin su hau kan aikinsu, domin filin nan ya fara cika kuma ba ma son muga kowa a fili illa ba bakon da ya zo zai je zauna ba ko kuma 'yan kwamiti.
Ko 'yan kwamiti ma a nema musu rumfa su zauna.
Saboda haka a tanadar wa 'yan kwamiti rumfa.
Alhaji Amani
Wannan wani arziki ne na musamman.
Alhaji kakansa shi ya sari fage gaba ɗaya. Daga nan har da kakansa ya sari, in ya ce a tashi gonar kakansa ce. Duk hidin nan gonar kakansa.
Najeriya
Sarki bai Najeriya. Amani Inuwa in ya ce a tashi nan gonar kakansa.
A zo a tattara gindin wannan itacen lantarki.
Ina Alhaji Amani? Alhaji Amani. Alhaji Amani. Ya kawo. Ainihin yan kwamitin nan ya kamata mu duka gaba ɗaya mu bar filin nan mu koma can inda muke. Kowa kuma za mu rarraba shi rumfar da zai tsaya nan ya tabbatar da baƙin da suka zo su zo su zauna. Kowa ya koma can, za a nuna ma inda zai je tsaya ya kare wa'annan rumfuna. Kuma mutane da Allah wanda suka fara zama, akwai wanda aka ajiye a wuraren nan musamman kuɗi a rumfanar da wannan ɓangaren da wancan.
Kaga takalmin.
Manya-manyan malamai da suka fara zuwa, duka muna muku barka da zuwa.
Layin mu can ba.
Jama'a, muna yi wa mai girma Wali Alhaji Ibrahim Ahmad Baban Kowa barka da zuwa.
Oh, sorry.
Kuma muna yi wa Alhaji Baba Muhammad Sarkin Yamman Gombe a barka da zuwa. Ya iso yana wannan wuri. Haka kuma babban malami na Madabo Alhaji Kabiru shi ma ya iso wannan wuri, kuma ma Sarkin Fakar Kano Alhaji shi ma ya iso wannan wuri. Mune masa barka da zuwa. Don haka masu sauraron jama'a, a halin yanzu kusan ya kusa kammaluwa, wato a fara da zarar mai girma gwamnan jihar Kano da mai martaba sarkin Kano sun isa mai, shi ma ya iso yana wannan wuri. Haka kuma Alhaji Musa Bauchi shi ma yana wannan wuri. Alhaji Ibrahim sarkin malamai shi ma mune masa barka da zuwa, ya iso wannan wuri. Saboda haka kamar yadda muke gani shigowa ake ta yi, kuma cewa ɗaya bayan ɗaya sai wanda idanunmu ya kai kai, kuma muna nan muna ta ƙara samun saƙonni na cewa a manyan baƙi suke ta ƙara isowa. Halin yanzu na hangi 'yan makaranta a Alhaji Muhammadu Mai Keke, shi ma mune masa barka da isowa wannan wuri.
Alhaji Sarkin Fata.
To yanzu da yake guri
Gwamna da mutanensa.
Ba ni da mulki, ba ni da aiki, dan ya fi
Kowa ya tashi kawai. Kowa ya zo ya kare magani. Wannan na gwamna ne da sarki kawai.
Sa shi irin wannan shine namu na manyan baki ga Aliyu can na manyan baki.
ba ni da guru, ba ni da laya,
Ina namu ne? Ni ban samu ba.
Ga ya can wajen Aliyu.
Saboda yaban ka Rasulallahi har aka sa mana sabon suna. To a halin yanzu na hangi a mai girma a Sidi Fari, sarkin sharifan Kano, Alhaji Yahaya, shi ma ya iso wannan wuri. Shi ya sa na yi baitoci na kakansa kafin na ambace shi. Ina ƙaunar ka jakadan Allah, haske mai dishe zafin rana. Ina son mai ƙauna.
A cikin ta halitta ba za a yi shi ba ko wata rana. Kai ya wajauta na kai wa ƙara dan ka hukunta irin nauyina. Ni aka ba dabbobi kiwo don a sanar da irin halina. Aka ban igiya aka ce in ɗaure kar su shigar wa mutane gona. Gonar sarki an mata shinge, mai gonar kuma na ganina.
Usman ne da bidiyo? Yi mana. Amma na rigima ma da yawa take. Musan ya ta taso?
Muna yi wa wakilin mai martaba sarkin musulmi, muna yi wa babban limamin Kano, Sheikh Isa Waziri, abanmu mai girma ɗan mashi kaci da rana ka ta zuwa. Muna yi wa manajan shirye-shirye na gidan Rediyon Kano, Alhaji Abubakar Aliyu Jarma, barka da isowa.
Madawakin Kano Mamudu, Allah ji kanshi.
Magajin malam ya mutu ya kwana da biyu.
Allah ji kan magajin malam. Madawakin Kano Shehu, Allah ji kan.
A wannan wuri
Allah ji kan.
Alhaji Bayo
Sai godiya bajan Kano. Aiki.
Ya jama'a halitta wanda ya yi mu yayi dare ya yi rana jimilla, mai da kama da talikai ko kusa mun bai mai baki har yanzu dai ga manyan baki suna ƙara isowa wannan wuri. Muna yi wa babban malaminmu barka da zuwa, Sheikh Malam Lawan Kalarawi. Muna masa barka da isowa wannan wuri. Zauna yadda za mu ganin shigowar manyan baki.
Haifi Sani Abacha. Usmanu Shehu shi ne ya haifi Maina Sanda, Maina Sanda ya haifi Abacha, Abacha ya haifi Sani Abacha. Hakan fada, da za ka saba riƙe shan ƙwaya guda huɗu. Yan kaso mu nan ke. Ga wanda ya ba ni 125,000 ya biya kujerar maka da haka sarkin Kano. Sarkin malamai Ibrahim. Ibrahim jikan kaka. Ibrahim mai jikan mai sa Muhammad. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah ya gane sarkin Kano. Jikan sarkin Kano. Jikan sarkin
Muna yi wa mai girma ɗan iyan Kano
Allah ya taimake ku. Barka da zuwa.
Alhaji Yusuf Bayero barka da isowa a wannan wuri.
San da zuwa. San da zuwa. Dan Allah mun yawa a nan, ka rage jama'a.
Kuma muna yi wa Alhaji Ahmadu Gashar barka da isowa wannan wuri.
Sarkin malamai. Kaji. Kaji kaji ba mu sai kawo. Barka da hanya gwamnan Gongola. Gombe. Barka da zuwa gwamnan Gombe.
Muna yi wa mai girma
Nan dai ba. Nan dai. Yona. Kabiru. Kun ga ba.
Sai su yi ƙoƙari su marmatsa a ba da wuri. Waɗanda
Bari mu kawo.
Allah su yi ƙoƙari su ba da wuri a samu abubuwa su tafi yadda ya kamata.
Ku je da baya. Ku je da baya. Na je wajen mahaifinka na ce wa Allah godiya. Sani Bala, na je wajen mahaifinka na ce wa Allah godiya ya haifi ɗa guda barka da sauka. Barka da zuwa in ji hasken fada sarkin Kano.
Muna yi wa wakilin mai martaba sarkin Daura barka da isowa mai girma jakadan Daura Alhaji Nafi Kaisu, shi ma ya iso yana wannan wuri da wakiltar mai martaba sarkin Daura.
Barka da hanya in ji hasken fada sarkin Kano. Gwamnati.
Muna yi masa barka da zuwa. Saboda haka dukkan manyan bakinmu da suka iso wannan wuri muna yi musu barka da zuwa.
Dan malam ya samu mai ta masu da ɗan uba yana godiya. Dan masanin sarkin Kano. Alhaji mai ta masu da ɗan masanin sarkin Kano. Sai godiya.
Ya fita hanya.
Sai godiya.
Ai,
Muna yi wa
Liman Fage Ibrahim ɗan mai unguwa Inuwa. Ɗan Galadiman Fage Ibrahim. An mana Inuwa sai godiya ɗan Galadima Allah ya ji ɗan Galadiman Fage Ibrahim.
Muna yi wa Sheikh Ladan ya kamata mai iko da gaskiya mahaliccin halitta wanda ya yi mu yayi dare ya yi rana jimilla bai da kama da talikai ko kusa mun fahimta.
Sai da zuwa gwamnan Gombe in ji hasken fada sarkin Kano. Allah dan ikonka Allah sa sarkin hawa 12 sannan ka ba waɗansu ka sake yin shekara 4, ka sake yin shekara 4, ka sake yin shekara 4, ka sake yin shekara 4.
Kun jama'a kazanta mai abu shi ka ci da rana ka ta babu buya in ji kura da jakka kuya na lashe landa. Alhaji Malam Dala wanda yake can su bar wuraren nan. Jama'a a rabu da Allah a koma can gefe guda.
Allah dama da aka je aka gaya min ina kawai na ce
Da Allah jama'a da suke cikin makaranta, da Allah ana so su kauce don ba a son komai a wannan ɓangaren. Kuma akwai masu aiki wanda wannan abin da yake faru Allah kowa sai ƙoƙari ya kiyaye kafin a zo a ce da Allah wani gafara.
Ya ka sabon shan ƙwaya. Gaishe ka na sarkin Kano. Amin.
Muna yi wa Alhaji Tajuddin Ɗan Tata barka da isowa.
Amin. Amin. Alhaji Muhammad.
Barka da zuwa, ya iso wannan
Amin. Gwamna ya ce madalla, ɗanka ne gwamna, ɗanka ne. Alhaji Muhammadu Taji da mai halin uba, da mai halin.
malamai na wannan gari namu.
Asabin.
Ga su sun iso kuma muna yi wa Alhaji Salisu Sagagi barka da zuwa. Ga su. Muna yi wa Alhaji Balarabe Bashir Dan Musa barka da zuwa. Muna yi wa Alhaji Ibrahim Kaulahi barka da isowa. Masu yaban sai na Rasulullahi ga su a
Da gwamnan.
Amma kai ga gwamna can yana jin ko?
A tura ta mana.
Ko gaba ɗayan hakimin duk sun yi hawa ne.
Ina son ganin Alhaji Umaru a nan. Ina son ganin Alhaji Adamu.
Qadiriyya a cikin layi na Kabara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم. وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم. وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم، الله يجمع بيننا وإليه المصير. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم. Mu da suke tsaye akan wannan harka cikin addinin musulunci, ga dai mai martaba, ga mai girma gwamnan jihar Kano, ga mai girma gwamnan jihar Gombe, ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wanda kowa ya san himmarsa akan wannan majari, wato kan wannan tafarki, kullum karuwa take, kuma yana ƙarfafa mu dukkan musulmi akan tsayawa kan wannan hanya. Ga kuma mai martaba sarkin Kazaure, an san yadda mahaifinsa Ya yi hidima kan sha'anin addini, Alhaji Sarkin Kazaure Alhaji Sani Adamu, kowa ya san shi, ya san hidimar da yi a nan a Kano kan raya sha'anin addini da sha'anin ilimi. Saboda haka a yi musu addu'a baki ɗaya, mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi. Allah ya musu jagora, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙara musu ƙarfin zuciya da tsayawa akan wannan addini. Duk wanda ya taimaki addinin Allah, to Allah zai taimake shi. Mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi akan haka.
Amin. Amin.
ناصر الحق بالحق.
Amin.
والهادي إلى صراطك المستقيم.
Amin.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin. Amin.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير.
Amin, Habiba. Amin.
وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، ونعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم. تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Gaishe ka Habibu masallacin Juma'a na doka.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin alfatiha.
Ya kamata daga nan ɓangaren a riƙa kallon manyan baki ko da muke gabatar da abubuwa. Sarkin Kano, mai martaba Sarkin Kazaure, a manyan baki maza da mata, limamai da sauran manyan malamai, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. A isowar mai martaba Sarkin Kano wannan wuri da mai martaba Sarkin Kazaure da mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa da mai girma gwamnan jihar Gombe da sauran manyan baki, wannan da fadar mai martaba sarki abu ne wanda yake dama da daɗe. Don haka kar a yi mamakin abin da mai martaba ya zo ya yi a wannan wuri. Kuma kar a yi mamakin abin da a mai girma wani lokaci za a gina masallaci, Malam Ahmadu Makaddami zai gina masallaci, aka je aka gaya wa mai martaba sarki Alhaji, Allah gafarta masa. Da aka gaya kamar na faɗi abin da shi mai girma gwamna da mai girma mataimakin gwamna suka yi mana kwanan nan ma ya ishe ku ishara. Da mataimakin gwamna ya zo kallon makarantar aka ce ga.
Ministoci, manyan malamai, manyan 'yan kasuwa, 'yan majalisar sarkin Kano, muna muku barka da zuwa. A madadin jama'ar garin Fage da Fage da ƙaramar hukumar Fage gaba ɗaya, da ciyama na ƙaramar hukumar Fage, da sauran manya-manyan malamai da dattawa na Fage, muna wa mai martaba sarki godiya ta musamman, domin mu mutanen Fage, sarki ba wannan ba ne farkon abin alherinsa da ya isa gare mu. Fage gaba ɗayanta ta zagaye da alherin mai martaba sarkin Kano. Na Sheikh Isiyaka Rabi'u, ga masallacin Idi, ga babbar kasuwar Kano, ga kwari, ga wafa, kai ga dai duk inda ka sani tsallaka za mu je albarkacin sarki. Allah ya ƙara sarki martaba, Allah ya ƙara sarki nasara.
Allah ya kiyaye sarki, Allah ya gyara bayan sarki. Mai martaba, in ba amince ba, da ni da Bala Eji da sauran mahimman mutanen Fage muka je muka roƙe ka, ka ba mu wannan fili za a yi wannan makaranta. Ka tambaye mu ka ce ba fitina, ni na ansa na ce ba fitina. To yanzu ga shi nan sarki ka ba mu fili, an gina makarantar, ka zo buɗe makarantar. Saboda haka wannan abu shi ma kai ka yi shi, kai ka tabbatar da shi, kai ka bayar da shi, kai ka gina shi, da kai da wanda ka gina duk ladan ku ɗaya da wanda ya gina. Saboda haka mai martaba, muna cikin mutanen da muke martaba ka, in dai ba mu fi mutum ba, mutum ba zai bi mu ba. Kuma muna da cikakken godiya gare ka da kai da 'yan majalisarka, kuma muna fata Allah ya daɗa tsawon kwananka, domin kwananka daɗa tsawon addini, daɗa ƙarfafa addinin musulunci ne. Kuma kowa ya san abin da kake wa addinin musulunci da musulmi. To Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya ƙara sarki martaba. Mai martaba, mun gode ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri. Dukkan jama'a da suka zo wannan wurin, manya-manya muhimman mutane, domin sarki baya jira, ba za mu iya kama sunan kowa ba. A madadin mutanen Fage mun gode muku. Mun san daga inda kuka to, wakilin sarkin Sokoto na nan, wakilin sarkin Bauchi na nan, wakilin sarkin Ningi na nan, kai dai duk sarakan nan sun turo wakilansu. Muna muku godiya, muna fata za a isar da godiyar mutanen Fage ga dukkan wayannan sarakai. Kuma mu ba za mu mance ba cewa wanda ya gina wannan makaranta ɗanmu ne, ƙaninmu ne, mun yi sa'a, abin gida ne na gida. Amma muna fata wannan makaranta za ta taimaki duk jama'a Kano gaba ɗaya, ba Fage kurum ba. Kuma Allah ya saka masa da alherinsa. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki daraja, Allah ya kiyaye sarki, Allah ya sa bayan sarki ta yi irin tasa, mu ma mu samu shiga. Allah mun roƙe ka, wannan taro da aka tare a yau, Allah ya sa a tashi lafiya. Wanda ya zo nan gurin, Allah mai da shi gida lafiya. A na ce akwai wakilin sarkin musulmi na kuma ko da ban sani ba ko Kacallan Fage ne zai yi wannan.
Kacallan Kano
ne. To amma dai a wuraren akwai manya-manyan mutane irin su Malam Habibu Sha'aibu da dai irin su Malam Wada Aliyu da dai sauran manya-manyan mutane wanda suke wannan wuri. Muna muku marhaban, muna gode muku, musamman tushen wannan tafiya, Walin Ringim Alhaji Ibrahim Baban Kowa. Muna gode muku ƙwarai da gaske, mai martaba, mun gode, Allah ya saka da alheri. Yadda ka taho lafiya da kai da jama'arka, Allah ya mai da ku gida lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna ba da goyon baya dubu kan dubu. Allah ya ƙara sarki martaba. Kuma musamman a sarkin Kazaure, sarkin Kazaure da gwamnan Gombe, wanda tun daga Gombe ya taso musamman kan wannan abu. To mu mutanen Fage wannan sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri, domin ba za mu iya muku komai ba, sai dai ganin an girmama mu. Kuma a cikin littafin mutanen Fage duk sunan wanda ya zo nan zai bullo, domin ba za mu yi wannan taro haka ya tashi ba mu yi littafi ba. Saboda haka mun gode, Allah ya saka wa sarkin Kano, Allah ya saka sarkin Kazaure, ya saka wa gwamnan Kano, ya saka wa gwamnan Gombe da deputy gwamna na Kano, da dai sauran dukkan jama'a da suke nan. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya bayar da alheri. Muna godewa, kuma na ga Larabawa ma ga sun jona kamar ko daga Egypt ne ko daga kasin na a ashe kasin da Saudiya ne shi ma ya zo. To wannan taron mu ba wanda bai zo ba. Mu jama'a Fage mun nuna wannan abun namu ne, yadda kuka taru a nan, yadda muka taru a nan, yadda muka nuna kowa wannan bikin namu ne. To muna fata za mu samu haɗin kai nan gaba. Muna fata mai martaba zai ƙara mana na abin da muke nema a gunsa na ƙarshe, wanda dama mai martaba sarki ya alkawari. Muna fata za a mana wannan abun Allah ya yarda. Na gode.
Saboda haka duk wanda ya zo magana, akalla in yi ta minti 3 cif, wato sai ya wadatar. Yanzu abin da yake gaba shi babban limamin Kano, Sheikh Isa Waziri. To da hanyar da manyan baki a Sheikh Isa Waziri, babban limamin Kano, shi ne wanda zai zo yanzu ya yi jawabi.
Hula maza. Kana ce.
Su san Alkur'ani, su san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san hukunce-hukuncen shari'a, su san ladabi, su san biyayya, su san aiki dan Allah da aiki dan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba zan ɗauko takardar ma da na rubuta ba saboda rana ta yi, amma wata rana na je na faɗa a wata makaranta idan Allah ya yarda. Allah subhanahu wa ta'ala farkon abin da shaidar da ya yi, ya ce shi ya shaida shi ilahu ne, wato shi ne wanda komai, ma'anar ilahu allazi ta'lahu ilaihi al-khalaiq, wato wanda halitta suke buƙatar komai a wurinsa, suke wato ainihin komawa gare shi. Da ya ce shi ya yarda ya kafa shaida shi ilahu ne, sai ya ce da mala'iku, na uku sai ya ce da malamai. Ashe kun ga matsayin da Ubangiji ya ce shi ne a kansa da farko, sannan wato ainihin mala'ikunsa, sannan malamai. To wannan matsayi ya fi komai girma a wurin Allah. Wato matsayin shaida ta uluhiyya, a shaida cewa Allah shi ne ilahu, ba wani ilahu ban da shi. To sanin uluhiyya ko rububiyya ko kuma wani abin da ya hada da shari'a ko addinin Allah ko ibada ko bin manzon Allah ko ladabi ko mu'amala kyakkyawa ko barin ƙarya, hasada, zunɗe, annamimanci, waɗannan duk sun rataya da abu guda ɗaya. Abin nan kuwa shine ilimi. Idan ba ilimi mutum ba zai san Allah ba. Da ilimi ake sanin Allah, da ilimi ake sanin yadda za a bi Allah, da ilimi ake sanin kudurar Allah, da ilimi ake sanin komai, da ilimi ake sanin girman manzanni. Saboda haka shi mutumin da ya gina makaranta irin wannan don a koyar da jama'a, wato 'ya'yan musulmi muminai, su san Allah, su san yadda za su bi Allah, su san yadda za su ji tsoronsa, su san Muhammadu manzon Allah da yadda za su so shi, babu shakka wannan aiki ne wanda ba wanda zai ce ga misalin gwargwadonsa a wajen Ubangiji. Mu ga waɗanda suke Allah ya hore musu abin hannunsu, su yi ƙoƙari su ta gina irin makarantu irin wannan. Kai da son samu ne ma, ni dai wallahi azim sun ce Kano ta kafa jami'a islamiyya, dan kwa ta isa, akwai mutanen da za su yi wannan. To mu kafa jami'a islamiyya ta zama jami'a ce ta duk wato mutanen Afirka ta Yamma, ko ma in ce ga duniya baki ɗaya. To wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya saka masa da alhairi. Kuma falalar ilimi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa da Abdullahi dan Mas'ud, kai Abdullahi, zan gaya maka, ka zauna a mazaunin ilimi, baka rubuta harfi ɗaya tak ba, baka ainihin haddace kalma ɗaya ba, In dai ka ji wani abin da ka fahimta wajen sha'anin addininka, to wannan ya fiye maka da ka yanta bawa 1000. Wannan Abdullahi dan Mas'ud wanda annabi kan ce da shi zo ka zauna, in ya zauna annabi ce karanta mun alkur'ani in ji, saboda iya karatun alkur'ani shi ma'aiki ya gaya wannan. Kuma Allah ya yi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, yace hal yastawi allazina ya'lamun wal ladina la ya'lamun? Wanda ya sani ko wanda bai sani ba ya daidai da wanda ya sani? To wannan jama'a, domin Allah, domin annabi Muhammad, mu mai da hankali wajen fahimtar addinin Allah. Abin yana kona zuciya kaga wanda za su koyar da mutane su ba su fahimta ba ma. Kuma sannan mu mai da hankali aiki da ainihin abin da Ubangiji yake faɗa mana da abin da manzon mu yake faɗa mana. Mu yi ƙoƙarin riko da kyawawan hali. Har yanzu idan ka duba waɗansu abubuwa sai ka ga har yanzu kamar ba ma riko da halayen wato da addinin musulunci take shiryawa a kansa. Misali yanzu mutum ya taho daga ƙofar Nasarawa zai wuce sabuwar ƙofa, ƙofar Agundi, ƙofar Na'isa da babur ko da mota, baya tunanin yan uwansa ko wani zai fito, ko wani zai taho a kan babur, ko wani yaro zai taho a guje, ko wani mai mota zai fito. To idan ba mu fara tunanin cewa duk abin da za mu yi mu tuna da musulmi ɗan uwanmu, kada mu yi masa ta'adda, to idan mun kai wannan fage to shi kenan fa biha wa ni'mat, kuma al'amari ya yi kyau, kuma musulunci ya daidaita, sai dai kurin mu fatan cikawa da imani. Allah kai mana muwafaka don girman ka. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka taimaka wa sarkin Kano kamar yadda yake taimaka wa addinin. Ubangiji ka haskaka imaninsa. Allah ka ji kan magabatansa. In kun so ku ce ba fadanci ba, ku ce Isa Waziri ya zama hasken fada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mahaifiyata mai albarka tare da mahaifina mai albarka wanda duk suna wannan guri, mai girma zababben gwamna na jihar Kano kuma gwamnan musulunci Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma mataimakin gwamna Dr. Umar Ganduje, mai girma zababben gwamnan jihar Gombe Alhaji Abubakar Habu Hashidu, mai martaba sarkin Kano Khadimul Qur'ani kuma Hadimul Madarisul Qur'ani wal Masajidi, mai wa bayan Allah hidima, mai wa masallatan Allah hidima, mai yi wa makarantun Alƙur'ani hidima. In hukumar Saudi Arabia sun sa wa sarkin Makka Hadimul Haramaini Sharifaini, mu mutanen Fage da mutanen Kano da mutanen Najeriya mun sanya wa mai martaba sarkin Kano suna Hadimul Madarisi wa Ma'ahidul Qur'ani. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, ina kyakkyawan zaton shi kansa bai san masallatai da makarantu waɗanda aka buɗe a zamaninsa ba duka, don an yi wani ba zai iya sani ba. Allah ya ja zamanin sarki. Mai martaba sarkin Kazaure, babu mamaki in ka kawo mana wannan ziyara, gudunmawar da mahaifinka yake ban ta littattafai har Allah ya masa rasuwa da jana jikinsa da yake yi, ba zan manta da shi ba. Allah ya gafarta masa.
Kai kuma Allah ya taya ka riƙo. Allah ya haɗa zumunta babba tsakaninka da mai martaba babanka kuma abokin aikinka, mai martaba sarkin Kano. Masu girma 'yan majalisar sarki, masu girma tsofaffin gwamnoni, Niger, Plateau, Akwa Ibom, Kano da makamantansu. Mai girma tsohon gwamnan Kano, Alhaji Abubakar Rimi, mune maka duk barka da zuwa wannan guri mai albarka. Jama'a, akwai mutane da yawa sun zo: wakilin mai martaba sarkin Zazzau, wakilin mai martaba sarkin Ningi, wakilin mai martaba sarkin Ringim, wakilin mai martaba sarkin Gumel, wakilin mai martaba sarkin Dutse, Dr. Alhaji Muhammad Indimi, sarkin Yamman Gombe, Alhaji Baba Manu, da wakilin sarkin musulmi, na yi mantuwa, shi ma yana wannan gurin. Dukkan ku gaba ɗaya manyan shehunan malamai, tun daga kan Khalifa Sheikh Isa Rabi'u Khadimul Qur'ani, Sheikh Mahmud Salga, shugaban Fitiyanin Islamu na ƙasa gaba ɗaya, Khalifa Sheikh Qaribullah Sheikh Nasiru Kabara, Allah ya gafarta masa, Khalifa ainihin Malam Yusuf Makwarari. Akwai halifofi da yawa da Allah ku gafarce ni, ido na ba zai iya kaiwa ba saboda farin ciki ya lulluɓe ni wallahi.
Wakilin gwamnan. Wakilin gwamnan.
Wakilin gwamnan Zamfara, kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara, gwamnan musulunci, ciyaman na Fage Local Government, Nasarawa, Dala Municipal, Gwale. Kai yan uwa, kai duk fa masu girma, ku gafarce ni gaba ɗayan ku. Tajuddin Aminu Ɗan Tata, babban mai tallafawa wannan makaranta. Kai jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Abe, ga su nan da yawa, sarkin malamai, shugaban haɗa kan mutanen Najeriya da Nijar, tsohon minista Alhaji Kaloma Ali, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa. To jama'a, wannan makaranta, babu abin da zan ce game da wannan makaranta. Allah tabaraka wa ta'ala ne ya nufe ni da gina wannan makaranta. Kuma wannan makaranta, idan na yi gini a wannan gurin, ina ganin ban burge ba. Dalili na, mahaifina shekararsa 41 a wannan gurin masallacin, shi yake share masallacin, ya zuba ruwa, ya yi kiran sallah. Har yaƙin da aka yi na Tatsine bai hana mahaifina kiran sallah a wannan gurin ba. To ashe idan na yi wannan gini, ni ina ganin ba wani abin burgewa ba ne, sai dai in roƙi Allah ya karɓi ginin. Saboda haka dare wannan gini na roƙi Ubangiji, na nemi izinin mahaifiyata da mahaifina, suka yi min izini. To babban farin ciki na da na ji daɗi, kasancewa mata tana wannan gurin a zaune da su, da iyayen suna da rai da sun yi farin ciki. To alhamdulillah, wannan makaranta, bayan na samu wannan fili da izinin hukuma, ina godiya ga Abdullahi Sani makarantar Lungu da Labaran Abbanin da Malam Kabiru da Alhaji Amman Inuwa, Alhaji Balafage, Malam Mudi Sifikin, Malam Kere da limaman da suke kewaye da wannan anguwa, da Alhaji MD Dangalan, wanda muka je gaban mai martaba sarki muka nemi alfarma ya sa mana albarka wajen wannan gini. Mun fara wannan gini yau shekara 1 babu kwana 4. Allah cikin ikonsa mun gama. Ba kuma alfahari ne ya sa ban nemi gudunmawa gurin mutane ba, a'a, so nake in gwada zuciya in ga ko zan iya. To Allah ya yarda na gina makarantar nan ba tare da taimakon kwabon kowa ba. Amma ba alfahari ne ba, ba alfahari ne ba. Ina so ne in gwada in ga abin da mutane suke yi, masu hali suke zuciya, ko ni ma zan iya. Da albarkar taimakon addu'ar iyaye, ga mai martaba sarki, ga masoya, Allah ya na gama wannan gini. A taƙaice abin da zan ce, wannan gini Idan mai martaba da gwamnoni masu albarka suka tashi za su gani. Hawan farko na samar sunan Malam Ahmadu Muƙaddami. Malam Ahmadu Muƙaddami shine malamin mahaifina, kuma shi ya sa min suna. Ran da aka haife ni shi ya min suna. Ashe in na sa sunan malamin da ya karantar da mahaifina ban yi laifi ba.
Alhamdulillah.
Hawa na biyu za a ga walin ringin Alhaji Ibrahim Baban Kowa. Alhaji Ibrahim Baban Kowa a Makurdi Allah ya haɗa da shi tun gina da anini biyu. Sabon nan gida ya girme ni, amma sabon wa'azi sai ya sa ya ja ni jikinsa. Duk wani wanda na sani mai kaki a Najeriya sababin Alhaji Ibrahim Baban Kowa ne. Baban Kowa ne ya kafa min karatuna na yan bahen yau shekara kusan 20 da wani abu. Sheikh Ishaq Rabi'u da Malam Nafi'u Rabi'u su suke zuwa suna buɗe wannan karatu. Ashe duk alkhairin da na samu a nan Kano game da yanayin wa'azi, mai martaba sarki, aiwa Baban Kowa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Za a ga na sa sunan sarkin yamman Gombe a hawa na sama, Alhaji Baba Manu. Lokacin da na bar Kano na fara yawon wa'azi, Alhaji Baba Manu sarkin yamman Gombe ya riƙe ni da ƙuruciyata da rashin hankali na har na ɗan fara samun nutsuwa, ko da yake har yanzu ban nutsu sosai ba, domin uwa da uba suna da rai har gobe suna mun faɗa. Wanda yake da uwa da uba yaro ne. Saboda haka mai martaba sarki, duk shagwabar da na yi maka sai dai ka yi min dariya, ka yi haƙuri da ni. Saboda haka Alhaji Baba Mani sarkin yamman Gombe shi ya fara kai na aikin haji, sai da ya kai ni Makka so 11 a jere. Sarkin yamman Gombe ya kai ni umra guda bakwai a jere. Kan gwamnati ta sanni, kan a fito da ni, Allah shi ne ke fito da mutum a san shi. Amma duk wanda ya sani a ƙasashen waje a dalilin sarkin yamman Gombe ne, Alhaji Baba Mani. Ga gwamnan sanan Alhaji Abubakar Abu Hashidu, muna tare da shi. Duk wanda ya sani a ƙasar waje daga Gombe ya sanni, amma kuma albarkacin Kano, albarkacin Fage. Mai martaba sarki, ba zan tsawaita ba. Idan na ce zan dinga godiya, gaskiyar magana, Allah ya taimaki sarki, albarkacinka, albarkacin garinka, karatun nan nawa ya keta Najeriya, ya fita har ƙasar waje, amma ba ko wannan. Duk inda na shiga babu ko wannan. Saboda haka ba na shakkar shiga ko ina. Allah ya taimaki sarki, inda duk zan tafi, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A gabana nan yanzu ga wakilan ma ba mai girma gwamnan abin nan, gwamnan Sokoto da na ainihin Kebbi. To yan uwa, zan ɗan dakata. Gaskiyar magana na rasa abin da zan ce. Ina wa'azi ba na tsoron yin magana, amma ganin mutanen nan wallahi farin ciki ya lulluɓe ni, na rasa abin da zan ce. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya raba ni da iyaye na lafiya, kuma Allah ya raba ku da naku lafiya. Mahaifiyata, Allah ya baki lafiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Mahaifina, Allah ya kara maka lafiya, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya taimake ka, Allah ya gyara bayanka, Allah ya sa ƙarshen ka ya zama mai kyau. Ke ma hajiya, Allah ya gyara bayanki, Allah ya sa ƙarshen ki ya zama mai kyau. Allah ya miki kyakkyawan sakamako, Allah ya faranta miki da ke da mahaifina, Allah ya faranta mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai Alhaji Bura Galadiman Fage, ya gama da haɗarin mota kwanaki, yana asibiti a kwanciya kare. Allah ya sauke masa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya sauke masa, Allah ya bashi lafiya. Assalamu alaikum. A sa'in Daura ya ƙaraso yanzu shi ma Alhaji Ahmad Daura. To shi kuma Alhaji Ahmad Daura gashi ya zo. Lokacin shi kuma da muke Lagos, duk tahowar da zan yi Kano, in zan dawo, in ba shi da sile 5 sai ya gudu ya ɓuya.
Da wakilin Da wakilin Jarma.
Da wakilin Jarma Kano.
Sarkin yaƙin Jarma.
Alhaji Ahmad Daura gashi nan sa'in Daura, gashi Allah ya mai da shi wani malami ne kuma saraki ne kuma mai hali ne. Duk lokacin da na je Lagos ne wa'azi, in ba shi da sile 5 ɗin da zai ban sai ya gudu. Yau ga abin da Allah ya masa, muna masa barka da zuwa.
To madalla. To a gurguje yanzu sai jawabin mai girma kwamishinan ilimi na wannan jiha, Alhaji Usman Alhaji. So da ka sai a ɗan buɗa ga Allah domin a gurguje a gurguje.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wassalamu ala sayyidina Muhammad khatimin nabiyina wa imamul mursalin sallallahu alaihi wasallama. Mai girma gwamnan Kano, mai girma gwamnan Gombe, wakilin gwamnan Zamfara,
Yes, clear them out.
Mataimakin gwamna na Kano,
Come back, come back to that.
Ran sarki ya daɗe. Allah shi taimaki sarki. Allah ya ba sarki jinkiri mai amfani.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Allah ya ƙara sarki lafiya da imani.
Ya gyara ma.
Allah ya sa ya wanye lafiya. Allah Ubangiji kada ya yanke bayansa. Allah, yadda abin nan ya taho, Dabo, Usman, to Abdullahi Maje Karofi, Sarkin Kano Abbas, Sarkin Kano Bayero, Sarkin Kano Ado, Sarkin Kano wani kuma dan Ado, Sarkin Kano kuma wani dan haka, to kuma dai abin da jama'a, a yau da Allah ya kamata mu wani abu. Yau a wancan nan ko zumuncin nan da ke tsakanin birni da Fage yau ya daɗa tabbata. Mu ne shaida cewa sarki mai martaba Sarkin Kano ya daɗa tabbatar da zumuncin nan da ke tsakanin Fage da birnin Kano. Fage ƙanwar birni. Mu da muka zama shaida, ran sarki ya daɗe. Ɗazu Malam Lawan Ƙalarawi yana cewa duk abin da ya Fage ne. Fagen nan fa ba shi kaɗai ake rawa da yake rawa da bazarta ba. Ni ma duk abin da kuka ina yi, karatun da dai karatun zama da karatu a nan Fage na yi. Yayyen su Ammani su suka koya min karatun zaman duniya. Gidan Abba Mai Kwaru nan na zauna ne ta ne kuna. Su Baba Yara, Allah ya ji kansa, a nan na tsaya ne tukuri. Kai, a ƙarshen ta ne na ya aure a Fage. Alaban mu tare yar Fage ce. To abin da yake ba sha'awa shine kullum abin da yake da zumunci shine Sarkin Kano yake tabbatarwa. Abu uku wanda Allah yake son mu kiyaye: mutunci, zumunci, aminci. Su sarki yake tabbatarwa a kullum. Mutuncinka, addininka, domin a kullum ka tashi kana zaune, kana zaune, baka tunanin shegantaka, sai ka ce Allahu akbar za ka yi sallah, shedan zai zo ya bata maka sallar, ya bata maka mutuncinka. Sarkin Kano ya kula da mutuncinmu, shine buɗe makaranta, shine buɗe masallaci, shine zuwa saukar karatu, shine ziyartar mutane, shine gina makarantar. Duk wayannan aikinsa ne. Saboda haka ya kula da mutuncinmu, ya kula da zumuncinmu ga abin da ya yau, ya kula da aminci ga abin da yake. Alhamdulillah. To kuma wayannan abin baɗai haka ake buƙatar shugabanni su yi. Alhamdulillah, idan mutum ya zama shugaba ba mutulafi ba, jama'arsa za su zama mutane na gari. Yayin da shugaba ya zama shugaba na gari, mutanensa za su zama mutane na gari. Eh, ai da zan na jin Amani yana cewa a zamanin Sarki Alhaji Ado Bayero an yi makarantu, an yi masallatai, ana ta karatu, arziki ya yaɗu, ilmi ya duk wannan na da. Amma me yasa? Shi ne domin Hausawa sun ce sallah daga liman take ɓaci. Wannan sallar tamu bata ɓaci ba. Sarkin Kano, alhamdulillah, zuciyarsa mai kyau, shi sa aka samu malamai a Kano suna karuwa. Zuciyarsa mai kyau, a ilmi yana karuwa, tajirci yana karuwa, sha'anin addini yana karuwa, dukkan abin da kuka sani. Ga zaman lafiya yau duk ƙasar Najeriya babu sarki na addini ko na gargajiya wanda yake taimakawa wajen kawo zaman lafiya irin Sarkin Kano Ado.
Sarkin Kano Ado shine yake mana abin da Allah ya ce mu yi a cikin wal asar, shine yake wata wasau bil haqqi, wata wasau bis sabari, wata wasau bil haqqi, wata wasau bis sabari. Wannan shi yake wannan. Saboda haka mutan Kano, mai alfahari da sarkin Kano, mai alfahari da shi, saboda Allah da ya bamu shi ya sa ga shi ga yadda yake, ga irin halinsa. Duk inda ka je a duniyar nan, ai nagari aka ce na kowa ne, mugu sai mai shi. Kana son ka alfahari.
Dole take zamewa.
To jama'a, abin da nake so magana a kai, zancen Ƙala Rawi. Malam Tijjani Ƙala Rawi ya yi makaranta ya sa sunan mahaifiya ta sa. Jama'a, ina son faɗa muku, musamman matasa, duk yadda ka kai da ƙoƙari, duk yadda ka kai da karatu, duk yadda ka kai zafin neman kuɗi, wallahi wallahi ba ka iya zama komai sai ka bi iyayenka. Allah subhanahu wataala yana cewa wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ko ba haka bane? Allah ya yi dikiri ya ce kada a bauta wa kowa sai shi. A wannan magana ce kuma ya yi dikiri ce iyaye a kyautata musu. Yace idan ɗaya daga cikinsu ya kai munzulin tsufa, kada a yi masa tsaki, kada a yi masa tsawa, ku yi masa magana mai tafshi, ku baza fuka-fukan rahamar ku a gare su, ku ji kansu, ku tai musu addu'a, Allah ya gafarta musu kamar yadda suka renin muna yara. Sai muka bincika muka ga duk wanda ya zama wani abu a duniya, mai sarauta ne, attajiri ne, malami ne, wani kasaitacce ne, ɗan siyasa ne, ammani ne, Tijjani Ƙala Rawi ne, wane ne, dukkanin wanda kaga ya zama wani abu yau a duniya, idan ka kasa su kashi 100, kashi 80 waɗanda suka bi iyayensu ne. Duk wanda ya zama wani abu ya bi iyayensa. Wallahi ina faɗa muku, idan ba ku bi iyayenku ba, kun yi aikin banza. Ga wani misali, kun ga Fir'auna, ai ya ƙasaita a duniya ko? Wannan lahira shi da Allah. Amma ƙasaita, sirrin ƙasaita Fir'auna a duniya, ɗaya daga cikin sirrin bin uwa ta sa. Duk da ƙasaita Fir'auna wanda yake cewa shi Allah ne, maƙaryaci, wannan da yake cewa shi Allah ne, wata rana ai, da Allah ku saurara, wata rana shaiɗan ya zo wurinsa, Iblis, da rana, shi mai son bacci ne, sai ya bubbuga masa ƙofa. Fir'auna ya bi ce, a'a, wa ke bubbuga ƙofar nan? Sai ya laɓe, sai ya sake buga gam gam gam, ya sake cewa wane ne? A na uku sai ya taho, sai ya ce, Allah ya yarda ya gan shi, sai ce, ashe kai ne ma da adan ne? Sai ce, kai ka makaryaci, da nake buga ƙofa kana cewa wane ne? Allah ne bai san na bayan kyaure ba? Munafiki. Da Allah ne kai da kake ƙarya, ai da ka san wanda yake bayan kyaure, amma kake cewa waye waye waye, sai da ka fito ka gani. Idan za ka bi Allah ka bi. To duk da shegantakar Fir'auna da irin wannan abin da yake yi, Allah sai ya yi masa sutura a duniya, ya sa ya kasaita babu irinsa. Ya a Qur'ani babu wani mai sarauta da aka ambata kamar Fir'auna, saboda bin uwa ta sa. An faɗa mana aka ce Fir'auna idan ya tashi za a kai wa uwa ta sa abinci, baya bari matarsa ko yarinyar gidansa ta kai abinci, shi da kansa yake ɗauka abincin ya je ya durƙusa a gabanta. In ya tarar da ita tana bacci ba zai tashe ta ba, sai ya bari sai ta tashi dan kanta, sannan ya dinga ba ɗaukar loma yana saka mata a bakinta dan biyayya. Fir'auna kenan. Ballantana mutumin da yake musulmi. Ku kun sani, duk ƙasar nan inda ake sarauta, ba da inda sarauta take da martaba da ƙasaita da ɗaukaka da muhibba da mutunci irin Kano, ko akwai? Ko kun san dalili? Wallahi bin iyaye. Duk ran da aka ce ga mutum yayi sarki, sai ya ɗauki mahaifiyarsa ya kai ta babban ɗaki. A zo ranar sallah, ranar ado, kun san ran da ake kashe garin sallah, hawan daushe da ake cewa hawa ne na ado. A ran nan ake ba a sa alkyabba saboda kada ta ɓoye adon. A ran nan ake caɓa ado. Amma adon nan an yi, ina ake zuwa? Gidan babban ɗaki. Mahaifiyar sarki tana zaune, tana jin ato da kiɗa da kakaki da algaita da kotso da banga da ganga. An taho, tana zaune tana jiran ɗanta ya zo. Duk wannan tawagar da ka gani ɗanta ake towa. Ya zo ƙofar gidanta, ya raba ƙasa, ya sauka daga kan doki, ya shiga soran, yana shiga tsakar gidan sai ya ɗauki amawalin sai mai sama, kada ya magana da mahaifiyarta da amawali a bakinsa. Dan biyayya da girmamawa. Ba zai shiga ɗakin ba sai ya cire takalmansa. Yana shiga ɗakin zai kwanta a gabanta kamar yadda kowa zai kwanta a gaban mahaifiya ta sa.
Wayo wayo wayo, wani irin farin ciki ne wannan? Wannan farin ciki da ta sa mata a zuciyarta, Allah sai kan daɗa ɗaukaka shi. Ballantana ma sarkin Kano mu Alhaji Ado Bayero. Wallahi wallahi a sani na, ko ɗan sarkin noma ne ya bi mahaifiyarsa yadda sarkin Kano ya bi mahaifiyarsa, Allah zai mai da shi wani abu. Ba wa Allah tilas, amma muna kyautata zata haka. To wannan shi ne dalili. Dan haka Tijjani Ƙala Rawi da ya wannan abu nake jin daɗi. Ya yi masallaci saboda mahaifinsa, ya yi makaranta saboda uwa tasa, mahaifiya tasa. Shin kan menene kuma ya rage? Abinda nake so ku koyi da Tijjani Ƙala Rawi, mi koyi kuma da limamin mu, shugaban mu sarkin Kano, wajen bin iyaye da ayyuka na gari. Akwai wani abu wanda yake zai baku mamaki, za ku gan shi bai isa ba, amma ya isa a wurina. Tun da aka san Ustaz Tijjani ake ce da shi Ƙala Rawi, bai taɓa ya da sunan Ƙala Rawun nan ba, bai taɓa yadda shi ba. Da ɗaukakar da ya samu, ya saba da shugabannin ƙasashe na waje, ya saba da shugabannin ƙasashe na nan, ya saba da gwamnoni, ya saba da manyan malamai, ya saba da shehannai a gida da waje, ya saba da su Shehu Guntse irina. Duk wayannan, wallahi tallahi, duk wayannan bai sa ya yadda sunan Ƙala Rawi ba. Ƙala Rawi ɗin nan shi ya rene shi ya zama abin da ya zama. Saboda haka yake alfahari da sunan Tijjani Ƙala Rawi, Tijjani Ƙala Rawi, Tijjani Ƙala Rawi. Ga kuma ƙanwarsa a gidansa. To kaga irin wannan abin da ake so kenan. Duk wanda ya bi za a bi shi, duk wanda yake so a bi shi ya bi. Kai yara, ku daina zancen banza. Wata shegantaka duk ba ta sa ka zama wani abu sai ka yi biyayya. Wallahi sai dai kai ƙasa. Kun gani nan, wallahi ne ku na yi da farko ba iya shegen da ban yi ba. A nan Fage suka koya min wannan abu. Allah kuwa, eh, a ina ban zama wani abu ba sai da na rabu na gudu na basu. Allah kuwa, na gudu na ban ladana. Eh, na koma da na koma can sai aka zaɓe ni. Aka sake shekaru sai minista. Aka sake zaɓe, na sake zama minista. To ka wallahi idan ka ce shegantaka za ka yi, sai a ce kuma ga lalataccen can, rabu da shi.
Kudi kudi ko ina gaba.
Da uwa ka na faɗi ɗan banza.
Ai ka tafi da 'yar mu ai. Ai ka tafi da 'yar mu. Ai ka tafi da 'yar mu, algatu malam.
Jama'a, to jama'a, gashi abin ya zo a kure, kuma ku mutan Fage kun yi kira, kun tara duniya. Ban taba, na daɗe ban ga taro irin wannan ba, bisa gaskiya. Na daɗe ban ga taro irin wannan ba. Ba wai taron ba, irin mutane da suka zo daban-daban. Barna ta zo, ga Indimi. Gombe ta zo, ga gwamna, ga sarkin yamma. Zamfara ta zo, Kanan ta zo, sarkin musulmi wanda yake mai duka ya zo yana nan. Jigawa ta zo, Zaria ta zo. Kaza Allah ya taimaki sarkin Kazaure. Dama ba mamaki, mahaifinsa malami ne, malami ne da shi aka dinga wa'azin a da da ya zama sarkin bai daina wa'azin ba. Muna fata ran sarki ya daɗe, kai ma Allah ya sa ka zama kamar mahaifinka, kai kyakkyawan karko irin nasa. Ga mahaifinka abokin aikinka sarkin Kano. Wallahi idan ka bi sarkin Kano ka ji abin da yake, za ka zama, za ka yi kaseta. To jama'a, wannan rana rana ce ta farin ciki ga duk mutumin Fage, mutanen Fage, mutan Fage.
Algatu malam.
Anya kuwa, anya kun taɓa samun rana irin wannan?
Gaskiya babu.
Ni ban taɓa gani ba. Wannan rana kamar Takuta Ha. To tun da yake ma ranar Takuta Ha ce, za mu nemi gudunmawa, ko ba haka ba ne? Ai gara a nemi gudunmawa. Takuta Ha bara muke, takuta ha, takuta ha sannabi'u, takuta ha, takuta ha, ina abin takuta ha, takuta ha, takuta ha. To jama'a, yanzu zan kira wanda zai kaddamar da Takuta Ha. Alhaji Aminu Ɗan Alhaji Aminu Ɗan Tata shine zai kaddamar.
Shine zai ƙaddamar. Yanzu ina kiran Alhaji Tajuddin, wanda shi ke wakiltar Alhaji Amin Ɗan Tata, ya zo ya ƙaddamar da wannan asusu. Allah ya saka da alheri, Allah shi albarka, Allah ya saka. Assalamu alaikum.
Wallahi tallahi kun taimaka mana nan.
Da girma mataimakin gwamna Dr. Abdullahi Ganduje, gwamnonin da suka zo wajen nan, da girma Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, da girma sarkin, manyan kwamishinoni, manyan baki, dukkan jama'a mutanen Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni a nan ina wakiltar mai kaddamar da wannan makaranta mai albarka wadda Alhaji.